Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Shin kana son ka iya editing ɗin bidiyo? Ko ka taɓa haƙura da wani application wanda ya taɓa ƙin yin install a wayarka? Shin ka taɓa haƙura da wani game na Java saboda ka daina amfani da waya mai ɗauke da Java? To kai maza ka anta YouTube, sannan kai searching ɗin channel ɗin Hausa Smart Tech, domin a nan ne za ka samu dukkanin bidiyon da ya shafi technology. Sannan kai musu subscribe domin samun sabbin shirye-shiryensu da zaran sun ɗora. Domin samun ƙarin haske akan dukkanin abin da ya shafi lafiyarka, to kai subscribe a nan. Domin samun ƙarin haske akan dukkanin abin da ya shafi wayarka, to kai subscribe a nan. Za mu ajiye muku link ɗin wannan channel ɗin a comment ɗin farko. Anan nake cewa a kafta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin ikon Allah ina ɗauke da muhimman maganganu guda biyu. Na farko dai wata sanarwa ce ta musamman da zan yi a kan wani sabon shiri da muke son mu fara gabatarwa a cikin wannan shafi namu mai suna Gidan Magani Herbal Center. Ba kowane shiri ba ne ba illa shirin koyar da yanda mutum zai koyi yanda zai riƙa sarrafa magani don ya riƙa yin sana'a da shi. Kamar yanda muke gabatar da wannan shirin namu, muna koyar da yanda mutum zai riƙa haɗa magani da kansa don ya riƙa amfanar kansa da iyalansa. To shi kuma shirin da za mu fara, za mu yi darussa daga 1 zuwa 10. Za mu koyar da yanda mutum zai riƙa sarrafa shi, domin akwai ‘yan uwa da yawa waɗanda suke harkar sayar da magunguna amma ba su san yanda za su riƙa sarrafa su a zahirance suna mayar da su na zamani ba, kamar ire-iren waɗannan waɗanda muke yi a kwali, a sa a robobi, wasu a ruwa, wasu kuma gari da makamantan haka. So muna son za mu fara koyar da yanda za a riƙa sarrafa magunguna in Allah ya so. So sabida haka za mu koyar da a sauƙaƙe yanda mutum zai riƙa sarrafa magungunan a aikace, yanda zai riƙa yin su a matsayin wato kasuwanci. Ma'ana yanda mutum zai riƙa, na dai rasa yanda zan faɗa sabida zumuɗin abun, amma dai a taƙaice za mu koyar da yanda masu magani za su zamanantar da harkarsu, ya zamana cewa kana yin abun a sauƙaƙe, ciki lafiya baka lafiya. Kuma za mu koyar da yanda za a samar da magunguna masu inganci da yardar Allah. Sannan magana ta biyu shine zan faɗi ɗan taƙaitaccen bayani akan amfanin da fura da nono take da shi ga lafiyar ɗan adam. Da yawa sun ɗauki fura da nono a matsayin kawai abin da mutum zai ɗan ci ya kashe kwarkwatar cikinsa. To amma ba iya haka ba ne ba. Fura tana da tarin amfani da take da shi. Ko da yake a wajen wasu Hausawa in aka ce fura yana nufin damammiyar fura wacce aka haɗa da nono. Fura wacce ba a dama ba sunanta dawo a wajen yankunan wasu daga cikin Hausawan Najeriya. To amma dai in na ce fura, ni a gurina ina nufin gabaki ɗaya fura wacce aka dama. Tana da amfanunnuka masu tarin yawa wanda take da su ga lafiyar ɗan adam, kuma tana da wasu abubuwa muhimmai da take ƙarawa jikin ɗan adam. Wasu mutanen idan suka sha fura tana kashe musu jiki, ta sa musu kasala, su kasa aikin komai. Kun san me yasa hakan take faruwa? Abubuwa ne guda biyu. Na farko, Idan ya zamana furar da za ka sha ta sabon gero ce, to tana haddasa wannan mutuwar jiki da kasala. Ko kuma kana shan wannan fura sai ka je kai kwance, ka kwanta ba tashi za ka yi ka motsa jiki ba, to za ta iya haddasa ma wannan kasala da mutuwar jiki. Amma ko da furar sabon gero ce, kana gama sha ka tashi kana motsa jikinka kana wani aiki, to ƙarfi da fawa za ka riƙa ji. Kowa dai mafi yawa an sani cewa gero yana daga cikin nau'i na hatsi wanda yake da tasiri a wajen gina jikin ɗan adam. To sabida haka idan aka sarrafa shi ya zama fura, aka dama da nono aka sha, in Allah ya yarda in dai mutum zai lazumci shan wannan fura, to za su yi bankwana da basir. Domin shan fura yana hana basir ya yi tasiri a jikin mutum. Shan fura yana haifar da sakin gaɓoɓi. Mutum ba zai riƙa fama da matsalar yawan riƙewar gaɓoɓi ba. Haka kuma idan mutum ya dage yana yawan amfani da fura, to in Allah ya so ya yarda, ko da girma ya kama shi, zai girma da ƙwarinsa, ba zai takwarkwashe ya riƙa wato zama da ƙyar tashi da ƙyar ba. Haka kuma shan fura yana magance gajiya. A yayin da ka yi wani aiki ka gaji ko ka yi tafiya ka gaji, ka samu furarka damammiya da nono ka sha, in Allah ya so ya yarda da ka yi wanka za ka ji ka a wartsake. Kai a taƙaice dai fura tana da ɗumbin tarin amfani kala-kala, ba iya wannan ba, waɗanda suke sha su za su ba wa kowa labari. Don haka na yi wannan ɗan taƙaitaccen bayanin ne domin waɗanda ma ba sa shan fura su dawo su riƙa shan fura, domin tana da tarin amfani ga lafiyar ɗan adam. Haka kuma waɗanda suke sha a ƙarfafa musu gwiwa, lallai fura abinci ce mai kyau, mai ƙara lafiya kuma mai gina jiki, domin tana inganta garkuwar jikin ɗan adam. Zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.